زماني وفيه العجب، ففيه التراب يساوي الذهب، وفيه أناس تحب السبات وتغفو بجهل ودفن الكتب. رجال تعالت بزعم الفنون تجاهد تبكي لأجل الطرب، شباب يقلد فسق الشعوب، وشوم ونفخ مثال الشنب. ومن
A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, suna na Suleiman Abdullahi, wanda aka fi sani da Abu Albani. A cikin wannan shiri namu mai albarka na Bakon Albani TV, a al'adar shirin, shiri ne da ke ansar bakin malamai, ɗalibai, 'yan kasuwa, masu sarakuna, alhazan birni da dai sauransu. Yau shirin namu ya yi kamun malami, ɗan kasuwa, alaji. Kafin da in cika ku da surutu, za mu ji sunan malamin namu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam, masu kallo za su ji yaya sunan malam.
Sheikh Abu Albani, da farko dai, a'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, ما كان من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Na farko dai sunana Nafi' Abubakar, wanda mutane da yawa suke kirana da Al'afasi. Kuma daga jihar Kebbi. Insha Allah.
To kun ga malam ya sauƙaƙa mana, ba sai na tambaya malam daga ina ya taho ba. To kun dai ji, malam ya taho daga jihar Kebbi State. To Kebbi a wace shiya a Kebbi?
A Kebbi, a cikin garin birnin Kebbi. Tudun Wada.
Masha Allah.
Kuma bil munasaba, a Sheikh, kai ne na biyu wanda na je yana da suna Abu Albani. Akwai wani abokin aikinmu a garin Sokoto, shi ma dai Abu Albani ne.
Masha Allah.
Allah ya sanya albarka.
Amin ya Allah.
Masha Allah.
To tun da dai ka dan shigo da wani abu, bari dan ba da dan takaitaccen tarihin da yasa ake ce mu Abu Albani.
Masha Allah.
Asali bayan lokacin marigayi Malam Albani namu nan rahimahullah yana da rai. To a ranar da aka kashe Malam Albani, mun taso daga wurin karatu. So a lokacin matana tana da ciki. Asalin da Abdullahi ne niyan sawa a raina. To ran da aka kashe Malam Albani, an kashe Malam Albani da wata ɗaya cir, sai matana ta sai na sa mishi Muhammad Awal Albani.
Albani. Masha
Kaji dalilin da yasa. Kuma a nan makaranta shi wannan yaron shine Albani na farko.
Allah akbar.
So bayan shi an samu Albanai da yawa. Muna fata Allah ya sa musu Allah ya sa su yi koyi irin na malam, ko kuma kamar yadda malam yake faɗa, ya ce aka samu kamar shi ba a samu ci gaba ba, so yake a samu wanda ya fi shi.
Allah ya sanya musu albarka. Amin. Eh, gaskiya.
To muna fata haka.
Allah Ubangiji ya kaddara, amma kam sai an dage.
Gaskiya.
Samu irin wanda suka fi malam ba ƙaramin aiki ba ne.
Gaskiya ne. To masu kallo za su so su yi ɗan takaitaccen tarihin malam.
To asali dai, kamar yadda na faɗi, sunana Nafi Abubakar. Ni dan asalin jihar Zamfara ne, a wani gari da ake kira Kayar Maradun, a Maradun Local Government, kuma ana aka haife ni. So amma dalili na karatu ya kai mahaifina a garin birnin Kebbi, jihar Kebbi, kuma ya zama shi mai sila na zamansa a can, wanda gabaki ɗaya muka koma a birnin Kebbi da zama. A can muka tashi, a nan muka yi karatu a gurin mahaifiyarmu, da muka yi karatun haruffa da ƙananan littattafan da ake farawa a ƙasar Hausa, kamar irin su Ahalari, Izziya, Arba'una Hadis da sauransu. Daga baya kuma muka ci gaba da karatu a gurin mahaifi, muka koma Islamiyya. Bayan nan kuma, bayan na gama firamare, mahaifina ya tura ni a garin Zuru, wanda na yi karatu a can a School for Islamic Studies Zuru, a kulliya kenan, wanda na karanci Dirasatul Arabiyya wal Islamiyya. Nan kuma yi amfani da wannan dama Wurin zagayawa wurin malamai na zaure. Daidai alhamdulillah, daidai gwargwado dai mun yi karatu na fiqhun mazhabar Imam Malik kamar dai yadda aka saba a wannan ƙasar tamu. Eh, haka ake yi, da kuma sauran littattafai na hadisi da littattafan lugha irin su Kitabuz Zuhd, wanda da shi ake farawa har aje zuwa su Alburda, su Shu'ara da sauransu, subhanallah. To waɗannan littattafai kusan dama duka zaurukan mu na ƙasar Hausa su ake karatu. To alhamdulillah, mun yi dai iya gwargwado, iya abin da Allah ya sauke a nan. Bayan na gama secondary, kuma na samu wato gurbin karatu a nan Jami'ar Ahmadu Bello Zaria, inda na zo na karanci wato harshen Larabci. Muka gama a shekara ta 2015. Bayan nan kuma na ƙara samun wani gurbin karatu a Jami'ar Usmanu Danfodiyo a shekara ta 2017, digiri na biyu, masters kenan, wanda Allah ya kaddara muka gama. Kuma mun fara gurbi na uku, mataki na uku kenan, wanda ake kira PhD, wanda kuma ana farawa sai ake ce ma yajin aiki ko yake ƙasar, sai ga karatun shekara 2, kila sai kai shekara 4 saboda yajin aiki. Allah kawo mana ƙarshen sa, insha Allah. So wannan dai shine a taƙaice abin da ya shafi karatu.
To masu kallo kuma za su so su ji ko malam ya zo mana da wata tsaraba ta nasiha ko wani abu da ya haka dai da al'umma za su amfana.
To masha Allah. Eh, gaskiya da yake wannan jawi na Zaria, sannan kuma a wannan markazi wanda yake na babban malamin mu Sheikh Albani, abin da ya fi faɗo min a shi ne ko da yaushe musulmi ya kasance yana tafiya da rayuwarsa akan tsari, akan takhdid, abin da Larabawa suke kira da takhdid. Domin idan muka duba shi ga baki ɗaya, addinin Musulunci yana tafiya ne akan tsari. Shi kan shi Alkur'ani, idan muka duba mafi yawan kissoshin da ake kawo mana, za mu ga ana kawo mana su suna nuna mana tsari irin waɗanda musulmai suke da ka tun annabawan farko kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba matsalan a kissar Annabi Yusuf, bayan an aiko masa daga gidan sarki zuwa gidan yari kan wato neman fassarar mafarki, qala tazra'una sab'a sinina da'aban fama hasadtum fadharuhu fi sunbulihi illa qalilan mimma ta'kulun, thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun, thumma ya'ti min ba'di dhalika 'amun. Idan muka duba, kusan tsari ne yayi na shekara 15 a lokaci guda, wanda Allah maɗaukin sarki ya saka masa wannan ilhama ɗin, kuma aka aikata tsarin na aikace, bayan ya ga cewa shine fa kawai fi cancanta da ya iya gudanar da wannan tsari. Qala ja'alni ala khaza'in al-ard. To idan muka duba, tsari ne wannan, dole akwai takhdid. Ba tashi kawai dan adam zai musulmi ba ya tashi bai ma san me zai yi yau ba. Mafi yawa halin da muke rayuwa a cikin sa kenan. Dan zaka zo, wani ina zaka je? To wallahi na dai fito ne. Kai ina zaka je? To mu tafi. Ba tsari. Mafi yawa haka muke, amma waɗin da ɗaliban ilimi ɗin. Idan muka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya masa umarni abin da ya shafi yaƙi, ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Tanadi ne, tsari ne. Ba za a zo kai tsaye ba rana ɗaya a zo a ci aji yaƙi. Dole sai an yi tattali, an yi tsari, an yi training sojoji, an yi takhdid, an yi abubuwa masu yawa. Idan muka duba sira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkanin ta cike take da takhdid min bidayatiha ila nihayatiha, rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙaramin misali, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hijira daga Makka zuwa Madina, ba ƙaramin tsari aka yi ba. Eh, babban tsari da aka yi, an bi kusan matakai guda bakwai. Na farko, Sayyidina Ali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsari da shi cewa zai kwanta kan gadonsa, wanda zai ba shi damar ko da mushrikai sun zo za su ga kaman cewa shine, alhali ya tafi, kafin su an kare ya yi nisa.
a halin kuma
Wannan shine tsari da farko. Sai na Abubakar ya tanadi abin hawa guda biyu, sai da ya yi kusan wata 4 yana kiwon su saboda samu ƙarfi da abin da ya kamata na ɗaukan tafiyan. Kaga kenan ba abu ba ne na rana ɗaya, tsari ne aka riga aka tsara kuma ana bi a kan shi. Sannan aka Abdullah dan Sayyidina Abubakar shine wanda yake kawowa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na Abubakar a kogon da suka yi kwana 3, wato Gharu Thawr, Jabal Thawr, suka yi kwana 3 a cikinsa, yana kawo musu labarai ga abin da mushrikai suke kullawa, ga abin da. Sannan shi kuma wato mai kula da dabbobi na Sayyidina Abubakar, shi kuma yakan zo ya bice wato sawu na kafafun tafiyar da suka yi da dabbobi. Wannan fa ka duba fa duka tsari ne. Nana Asma ita ce take kawo abinci. Duka wannan an tsara shi ne, ba wai haka kawai ba ne, ba coincidence ba ne lokaci guda ya faru. To ashe wannan me yake nuna mana? A ko da yaushe musulmi su kasance akan tsari, su yi takhdid na shekaru aru. Yana daga cikin darussan da za mu ɗauka na rayuwar marigayi Sheikh Albani, takhdid. Zai takhdid na shekarun da shi kanshi ya san ba zai kai ba. Abun da Turawa suka fi mu kenan mafi yawa a wannan zamani, long term plan. Sai su plan din shekara 100, ko da ba sa raye sun riga sun System ne.
System ne kawai. Kawai in ka zo ci gaba za
Ci gaba kawai za ka yi. To amma gaskiya musamman idan aka ce ɗaliban ilimi muna da wannan kusuri ko a karatu. Wallahi Shekh, wani ɗalibi bai san me ke so ya cimma ba a cikin wannan shekara, wani ilimi yake so ya ƙara cikin ilimukan da yake da, da wani littafi da wani littafi yake so ya karanta, ko me ya manufarsa kan wannan zuwa nan shekara kaza, me yake so ya ƙare. Matsalan ulumul ala ba ilimi ba ne wanda zaka ɓata rayuwarka baki ɗaya kana karatu. Ilimin ma ne da za su yi maka hidima domin fahimta Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ashe akwai wani waqt muhaddad, kila shekara 3, 4, 5, wanda ake so ka ware musu domin ka karance su. Idan ka gama da su ka gama kenan, sai ka cira ta kuma zuwa ga asalin dalilin da ya sa ka karance su, Qur'ani da hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran dukkan abubuwa da suka shafi rayuwa, neman abinci, lafiya da sauransu. Da fatan Allah madaukin sarki ya samu dace, Allah ya mana jagora.
Amin Allah. Malam, a tattauna wannan da kai na dangane da tsari, za ka fahimta kamar yadda ka faɗa da mu ɗaliban da malaman. Wani malamin za ga yana cikin karantarwa fa anan ya samu karɓuwa, yana da ɗalibai, kila hala a unguwansu ko lungunsu ya tara wani wuri, kawai sai ka ji ya ce wai ya samu aiki a wuri kaza, sai ya ajiye da'awar.
Ya ajiye da'awar.
Ba zai duba mustaqbal ɗin shi me yake so ya cimma, kawai sai ya ajiye da kawai ya tafi shi.
shine Saboda bai da ahdaf. Bai da ahdaf, baya bai yi wani takhdid ba. Wannan karantarwa ma da ta zo ta zo ne haka
kawai yana yin ta ne irin ba da abin da zan yi, kawai yasa nake.
Ba shi da wata manufa.
Babu.
Ba manufa, yi kawai ake, ba takhdid. To wannan ba ƙaramin, tsakanin da Allah, ba ƙaramin ci baya ba ne. Yana daga cikin abubuwan da suka kawo ma al'ummar musulmi, musamman a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, wato yana cikin abin da ya kawo musu ci baya. Zaka ga babu da tsari, malamanmu da ɗalibanmu, har 'yan ba mu da manufa.
Kai har 'yan siyasa mu dukkan mu haka
Dan siyasa siyasa kawai yake yi, bai san me yake so ya cimma ba. In ma ya samu kujerar da yake buƙata, me yake so ya samu? Za ka ga 'yan siyasar mu ba su da agendas inda suke so su yi ma al'umma su, sai sun hawa ne fa sannan za a kirkira. Amma za ka ga Turai idan ka zo kana campaign, za to me kake so ka yi?
Sosai.
Eh, ga su, ina so in yi kaza, in gyara wuta, in wani tsari kai, sai ka kawo shi a rubuce, ka karanta mutane an ji, ya gamshe su, sannan a zaɓe ka. Amma nan kawai zan yi muku kaza, to wani tsari ka bi? Da za ka tuke shi ma bai sani ce a dai samu mulkin.
Eh, mara da muka hau
za a ga yadda za a yi.
Shi yasa sai ka ga ana ta tafiya sai an In ka dawo kuma ɓangaren ɗaliban su ma, yanzu ka ce ma ɗalibi misali, wani tsari kai na matakin hadda, misali a matakin farko shekara nawa ka ba kanka, ko wata nawa ko sati nawa za ka haddace wani juzu'i ko za ka haddace Alkur'ani gaba ɗinka?
Ana ta tafiya. Ko Qur'ani ba. Yanzu masalan, bil munasaba Sheikh, a can birnin Kebbi akwai wata makaranta da muka asasa, a Ma'ahadul Imam Shatibi lil Qur'ani wa ulumihi, wanda nake jagoranci. A lokacin da muka kawo ta mun samu challenges da yawa, kasancewar tsari ne wanda ba a ji an saba da shi ba. Ka duba akaliya ta mutanen mu, tsari ne wanda muka ce muna son idan yaro za mu bincike daidai kokarinsa, idan yana iya haddace hizib 10 a cikin shekara ɗaya, to zai haddace su. Idan 20, har tsarin hizib 60 muna da a cikin shekara ɗaya. Kuma tsari ne a tsare, kullum ga abin da za ka karanta, abin za ka karanta ma in misali yaro zai karanci hizib 10 ne, to kullum zai kawo misali duk ranar Asabar, Lahadi kawai muke karatu, zai kawo shafi 2 misali. To idan ka lissafa cikin wata 6 ya gama hizib 10 sa. Kuma a har da ma mun gaya masa da safe ka yi kaza sau kaza, da rana da maraice ka yi kaza sau kaza. Wata 6 nan yaran nan duka sun gama karatunsu, ba wanda ya kara, in ba wanda aka samu rashin lafiya ko na ba. Wata 6 sai ya zama Ƙarin muraja'a ne ake yi da kuma ƙarin wata sabuwar harda. To wannan shine amfanin tsari. Amma akwai makarantun da ko kuma waɗanda su suna har da wani ya yi shekara 3, 4, 5, 6 yana har da, amma bai gama hizib 20 ba. Saboda ni babu takhdid, babu tsari. Haka nan ma yan uwa ɗalibai, kila ina so in haddace alfiya, ban taɓa manta nan jami'a muna tare da wani tun muna 100 level yake tare da Alfiyatu bin Malik a aljihunsa, har muka kai 4 bai gama ba. Wanda in yana da tsari, in yana baiti uku kullum, shekara ɗaya ya gama ta. Shekara ɗaya, ko baiti biyu yake, shekara ɗaya da rabi ya gama. Amma saboda rashin tsari, tafiya kawai ake haka kawai, sai kaga ba a cimma abubuwan da ake buƙata. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Amin Allah. Still dai malam, akan tsarin, Malam Albani lokacin yana da ya ce wani lokaci yana kwance yana bacci, ko in ya tuna kaza, ya ce a ƙasan filon shi akwai jota da biro, kawai zai taso sai ya rubuta.
Allahu akbar.
Na daga cikin tsari, ai a bakin malam yake faɗa, za mu gina gidan rediyo, za mu gina gidan talabijin, za mu yi kaza, amma ya rasu ba a yi ba.
Ga su kuma Ba a yi ba.
Amma me, tunda ya tsara, ya rubuta kuma ya faɗa, Ga yana a hankali.
Gashi nan duka suna faruwa. Wallahi.
Allah na ta kawo abubuwan. Wannan gidan talabijin na daga cikin tunaninsa, dreams ɗinsa, mafarkinsa.
Da yake an tsara, gashi kuma Allah maɗaukin sarki ya
Kuma ka san shi Allah ya sa shi mutum ne mai in yi tunanin abu ko ya rubuta zai faɗa, yanda ko da ma rubutun wani Wani kasan kuma daga cikin wani abun da namu na al'umma Hausa, ba mu da abun nan wurin taskance bayani.
Ya ɓace. Kwarai da gaske.
Ai kaga jiya a karatun malam ya magana ce a bincike da aka yi akwai tafsiran da ilmoma da malamanmu na ƙasar Hausa sun yi, amma ba a su ba.
sun ɓace, Babu su.
Wasu kuma ba su rubuta.
Har tafsirai su kutum ma tafsiri San shi ba.
Ya ɓace. So kaga bayan rubutawa malam zai faɗa, in ma misali rubutaccen ya ɓace, ai to ya faɗa a kaset kaza, ya maimaita a karatu kaza, ya maimaita.
saboda rashin Ya Idan aka bi za a
Yawa za a ce to ai malam ya ce za a yi kaza.
Kwarai da gaske.
So na daga cikin shawara da malam ya bayar, kuma ni ma nake amfani da bakin malam, malamanmu da ɗalibanmu, da Allah mu yi ƙoƙari, da 'yan siyasanmu da dukkan al'umma, ya zama na muna da tsari daga shekara kaza zuwa shekara kaza, me nake so in cimmawa, me nake so in zama, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza 'ya'yana me su nake so su zama. So ba kawai mu ta aure muna haifuwa ba, ko kuma kawai dai muna yin kaza ne saboda ba mu da abin da za mu yi. In mun samu abin da asali za mu yi, malam, abin da zai baka mamaki, sai ka ga ɗalibi ya je jami'ar Madina ya yi karatu ya dawo, sai ka gan shi yana yawo a gari.
Kwarai da gaske.
Bai karantar da kowa.
Muna da su sosai.
Bai abin nan irin aka ce maka wannan fa kharijin jami'ar Madina ne.
Sai kai mamaki.
Sai kai Mutum ya je Madina ya dawo, kawai sai ka ga ya je ya shiga wani aikin da bai da relevancy da abin da ya karanta.
Wallahi sai kai mamaki. Sheikh, idan zaka bincika, abu ne mai wuya, mai matuƙar wahalan wuya, wanda ya je ya tsaya yi karatun, ya bi malamai, bai wadatu da karatun jami'a ba kawai, ya bi malamai na zauri da kuma daurat da ake yi, ya samu karatu wanda ake kira karatu, kuma ya dawo ya irin wannan.
Gaskiya ne.
Za ka ga mafi yawan su da suka je ba su da tsari dama. Babban burin su su je jami'ar Islamiyya, sun je, amma ba babban burin su ba ne su tsaya su nemo ilimin da ya kamata. Ba zuwa jami'an ba ne karatun. Dama da wace manufa aka je, wani irin buri da ake da shi a cikin rayuwa wanda za a ci biyan an je din. So da yawa za ka samu wanda ya je jami'atul Islamiyya ya karatu, wallahi wanda ya karatu nan gida ya fi shi so 100.
Sosai kuwa.
Saboda shi na nan gida yana da manufa, yana da tsari. Shi kuma wancan ba shi da tsari. Babban tsarin shi shine dai kawai ya samu ya je jami'atul Islamiyya, a ce khirij ne na jami'atul Islamiyya Madina. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Malam, ga tattauna ta ɗauko tattaunawa, ina ga gaskiya za mu ƙara ba da wani lokaci, ina ga sai mu ci gaba da tattaunawa, saboda jallin zami ake ba takawa, warke mota ne ake takawa. Insha Allah a nan za mu dakata da shirin, muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.